Nasidi kenan wanda ake yi wa laƙabi da Ya Salam Bambai Salam, wanda ya yi wa 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyass ƙazafi, inda har ta kai ya zarge su da neman maza. Sai dai abin ba a nan ya tsaya ba, inda har ya tattaro iyayensa ya yi tsitstsine musu albarka, ya yi musu zage-zage, inda wannan lamari ya tayar da hankalin al'umma sosai, musamman a kafafen sada zumunta na zamani. Abin da ya fi tayar da hankalin al'umma shine yanda mutum yake zagin iyayensa free falo ba tare da jin kunya ko kuma tsoron wani abu da zai same shi a rayuwa ba. Wannan dalili ne ya sa ɗaya daga cikin Maisaran Babalani ya nemi Aminu J Town, wanda shi ya fi kawo maganar, inda ya nemi za su yi tattaunawa ta live tsakaninsa da Ya Salam Bambai Salam, inda Maisaran ya nemi Aminu J Town da in dai za a yi live ɗin ya ɗauko su, domin su suka san Nasidi kuma suka zauna da shi a Madinatu Kaula, domin a fayyace abin da ya faru.
E, kariya ce za mu taru mu ba wa kanmu baki ɗaya. Domin mai a matsayin ka masoyin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, muddan aka ce wani ya fito ya faɗi wani aibi a garin Shehu Ibrahim ko ga ahalinsa, ba za ka taɓa jin daɗi a rayuwanka ba. Ba za ka taɓa jin daɗi a rayuwanka ba. To mu da muka san wannan bawan Allah, muka san wane ne shi, dalilin da yasa muke so ku yi mana sharing ya je ga Aminu J Town, ya zan wannan tattaunawa ko wannan sauƙi burutsu da zai yi, ya zan mu muna online akai, kuma za a ɗauko mu, kuma za mu faɗi abin da muka sani a kansa ba tare da mun mai ƙage ba, mun mai sharri kamar yadda yake jingina wa 'ya'yan Shehu Ibrahim sharri da jikokinsa. Eh, dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi mana wannan taimakon, ku yi mana wannan sharing ɗin. Mun gode.
Kamar yadda Maisaran dai ya nema, Aminu J Town ya ɗauko su a live ɗin nasa, inda aka tattauna tsakanin su da Nasidi, wato Salam Bambai Salam. Al'umma da dama sun kasance a cikin wannan live, har sama da mutane 7,000, inda ake kallon yadda za ta kaya tsakanin su Maisara da kuma Ya Salam Bambai Salam. Har aka sami nasarar kawo mahaifiyar Nasidi, inda ta zo, inda aka umarce shi da ya nemi afuwarta, inda ya nemi afuwarta tare da janye kalaman da ya yi a kan 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyass, inda ya ɗauki alkawarin cewa washe gari da sassafe zai yi bidiyo domin ya janye wannan kalamai da ya yi, inda ya yi musu ƙazafi. Daga bisani dai washe garin ya yi kamar yadda aka umarce shi, inda ya fito ya janye wannan kalamai nasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa jama'a musulmai, barkanmu da juma'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi. To da farko dai ina ba wa kowa da kowa haƙuri, mutanen social media wanda suka ji na yi ɓatanci ga mahaifiyatawa, ga iyaye nawa. To don Allah don annabi ina roƙon alfarma, ina neman alfarmarku don Allah don annabi, duk wanda ya ji wannan abin bai masa daɗi a zuciyarsa ba, don Allah don annabi ya yi haƙuri ya yafe mun. Don Allah don annabi ‘yan uwa ku yi haƙuri ku yafe mun. ‘Yan uwa ku yi haƙuri, na yi kuskure kuma na yi da dama, kuma ina kan nadama sosai. Hakan kuma ba za ta ƙara faruwa ba insha Allahu rabbi, kwatankwacin irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ina mai neman afuwan jama'an da na ɓata wa rai. Dubbannin jama'a ni na sani sun ji abin, sun ji ba daɗi. To ina neman tuba, ku yi haƙuri. Duk wanda ya ji wannan abin bai mai daɗi ba, al'ummar duniya, to dan Allah dan annabi ya yi haƙuri. Ɓangaren zagin mahaifiyata da na yi kenan nake magana, ba wai waccan matsalar ba. Ɓangaren zagin mahaifiya da na yi, cin mutuncin iyaye, to dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Ina roƙonku da girman sunayen Allah ɗari ba ɗaya, alfarmar Annabi Muhammadu, in ci alfarmar Annabi Muhammadu, mutum ba abin da ba zai iya aikatawa ba in ransa ya ɓaci. To dan Allah dan annabi, ni na tabbatar da na yi kuskure, na zagi iyaye. In na zagi iyaye na, akwai wanda saboda shi kishin iyayensa da yake ji ba zai iya jurewa ba. Na san tabbas ransa zai ɓaci. Don ko ni akwai lokacin da kwatan wallahi ban taɓa tunanin haka za ta faru da ni a rayuwa ba. Wallahi wallahi ban taɓa tunanin haka za ta taɓa iya faruwa da ni a rayuwa ba. To amma komai muƙaddari ne na Ubangiji. Ina neman alfarmaku da kuma addu'arku, wanda ya ga zai iya Allah ya ba wa kowa abin da yake buƙata duniya da lahira. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sa mu sa ga Annabi Muhammad